Hausa Novels Empire. Mana subscribe, ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Masoya masu sauraro, ga mu ɗauke da ci gaban labarin ku na Motsa Sha'awa, wanda Pinky Darling Mrs. J ta wallafa, yake zuwar muku a wannan tashar taku mai albarka. Wanda Asa nake karanta muku, sai ku biyo mu yanzu za mu ɗora daga inda muka tsaya a baya. Amma idan ya kasance kai ko ke baƙi a tashar, ku yi mana subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa. Duk abin da Sara ke yi ba sa kula ta, banza suke da ita. Har Allah ya sauke ta lafiya aka saka wa yaro Aliyu Haidar. Babu kalar cin kashin da ba ta yi wa Suwara, amma ba ta kula ta. Haidar na da shekaru 2 ta fara rashin lafiya mai ban tsoro. An je hospital, an yi duk abin da ya dace, amma ba su gano komai ba. Har ƙasar waje aka fitar da ita, amma babu wani sauyi da aka samu. Mun yi iya ƙoƙarinmu don neman mata maganin addini, amma Alhaji Ibrahim ya hana a bata sam, ya ƙi yarda da asiri ne a jikinta. Har matsala suka samu da Abban Najib, ya daina shiga sabgarsa. Idan na je duba ta ba a bari na shiga saboda Sara ita ta ƙulla komai. Wata rana Alhamis cikin dare sai jin wayar Alhaji muka yi Allah yi wa Suwara rasuwa. Lokacin su Najib na Dubai wurin karatu, duk abin da yake faruwa ba su da labari. Laila ke kula da Haidar. Ana fitowa da gawar Sara ta yanke jiki ta faɗi, ita ma rai ya halinsa har aka yi jana'idarsu. Ranar na shiga tashin hankali wanda har abada idan na tuna wannan rana ba na mantawa da shi. Ba a sanar da Amman ba gudun karatunsa ya samu matsala. Babu yadda ban yi a bani Haidar ba, amma Sara ta hana Alhaji ya bani shi. Wata rana na je duba sa, na tarar da shi a falon Suwara kwance cikin amai da gudawa. Ba kowa a gidan sai 'yan aikin Sara. Wanka ne mai na gyara mai jikinsa tare da kwashe kayansa gaba ɗaya na kai shi hospital, aka duba shi, zazzaɓi ne ke damunsa da gudawa. Ranar na yi kuka wanda ba shi da adadi. Haka na wuce da shi gidanmu ina kula da shi. Bayan Abban Najib ya dawo, na gansa nake sanar da shi halin da na tarar da yaron. Ya ce akwai wanda ya ga fitowa ta da yaron? Na ce mai a'a. Ya ce ba za mu mayar da shi ba. Ko Alhaji Ibrahim zai neme sa ba za mu nuna mai yana hannunmu ba. Ba a fara neman Haidar ba sai washe gari muka yi banza da shi. Dama tun rasuwar Suwara Abban Najib ya fita sabgarsa akan abin da ya aikata na rashin bari a nema wa Suwara magani. Abun mamaki ko cigiya Haidar bai saka ba, ya ci gaba da abubuwansa. Ni kuma ina kula da Haidar har ya kai shekaru 3. Muka saka shi a makaranta, Alhaji ke kaisa yana ɗauko sa saboda gudun sace shi. Babban abin mamaki, duk wanda ya jayayya da Alhaji Ibrahim akan auren Sara sai dai a waye gari da gawarsa. Yanzu gaba ɗaya dangin Alhaji Ibrahim babu ko ɗaya. Amma ba su dawo ba sai da suka kammala karatu. Ya shiga damuwa sosai na rashin mahaifiyarsa, duk da ba mu sanar da shi asalin abin da ya faru ba har zuwa yanzu. Zaman gidansu baya mai daɗi saboda zagi da hantara wurin Hajiya Sara. Dukiyar mahaifiyarsa ya karɓa da ta ƙanwarta ya fara kasuwanci, dama abin da ya karanta kenan. Cikin shekara dukiya ta taso wa Amman ta ban mamaki, har ya kai ya buɗe kamfani har guda 5. Lokaci ɗaya ya shahara a dukiya kamar za ta yi magana. Ya yi suna sosai wurin taimakon al'umma, har gidan marayu ya buɗe da sunan mahaifiyarsa. Komai yana tafiya alhamdulillah har ya buɗe kamfani a ƙasashen waje. Daga nan ya koma karatun likitan mata. Abin da Suwara ta karanta kenan Alhaji Ibrahim ya hana ta aiki. Bayan shekara 2 ya dawo ya buɗe hospital ɗin kansa. Ya kawo manyan likitoci daga Turai zuwa namu Hausawa. Ya gina manyan gidaje cikin garin Sokoto da ma wajenta. Hajiya Sara ta saka mai idanu sosai, babu yadda bata yi Amman da Haidar su dawo tafin hannunta ba. Amma abu ya gagara saboda na saka an yi musu tsarin jiki gaba ɗayansu har Najib, gudun kar ta halaka su. Amman kwashe kayansa ya gaba ɗaya ya bar gidan ya koma ɗaya daga cikin gidajensa ya zauna. Haidar kuwa bayan ya dawo Amerika wurin karatu ya koma gidansu saboda taimakawa mahaifinsu akan kasuwancinsa. Saboda Amman babu ruwansa da dukiyarsa, baya shiga sabgar abbansu. Shekaru na tafiya Amman bai yi aure ba, Hajiya Sara ta kawo wata yarinya Janet. Ba mu san daga inda ta fito ba, tana zama a gidan. Ƙarshe Sara babu yadda bata yi Alhaji ya aura a Amman Janet ba, amma ta kasa samun nasara bayan ta yi mai magani yana neman mata. Ana haka ne Allah ya haɗa ku har aka yi aure, saboda haka idan za mu nemar mai magani sai dai mu yi a ɓoye, idan ba haka ba komai zai iya faruwa. Sama kuwa tausayinsa ne ya ƙara kama ta.
Lalle dole ya zama kamar soja, ashe yana cikin maraici. Amman kuwa yana jin su sai hawaye kawai ke bin idanunsa da ke rufe. Dama ashe mutuwar wahala mahaifiyarsa ta yi, kuma saboda mahaifinsa komai ya faru. Tsanar Daddy ya ji tana shiga ransa. Momi bata tafi ba sai kusan ƙarfe 11 na dare. Najib kuwa sai 12 ya fita. Ya ce duk abin da Sama take buƙata ta sanar da shi. Abin mamaki, tun tafiyar Daddy bai dawo ba. Sama kuwa wanka ta ta sauya kaya saboda Momi ta kawo mata duk abin da take buƙata. Ta yi sallah, ta yi addu'a, ta shafa wa Amman. Kana ta kwanta kusa da shi tana shigewa jikinsa. Hajiya Sara kuwa ta yi komai kamar yadda boka ya faɗa mata. Daddy ya ci abincin. Washe gari da safe sai ga Daddy ya zo hospital ɗin. Tare suka shiga da Dr. Zid suna magana a mayar da Amman gida a ci gaba da kula da shi. Ba zai ci gaba da zaman hospital ba, dakta ya ce, amma ya kamata a bar sa ya ɗan kwana 2, idan har ba a ga wani sauyi ba sai su tafi gida. Amma fir Daddy ya ƙi yadda. Sama na zaune tana jin su. Haka aka shigo da kujera aka ɗauki Amman. Suka fita aka saka shi a mota. Sama za ta shiga, Daddy ya ce ba da ita za su tafi ba. Ta koma gidansu. Idan Amman ya samu lafiya za a neme ta. Wani kallon baka da hankali Sama ta aika wa Daddy. Amman kuwa yana jin su sai fata yake Sama ta ƙi yadda da zancen Daddy. Hajiya Sara kuwa tana zaune gaban mota tana kallon su. Murmushi Sama ta kana ta ce, "Kaga Alhaji, Amman mijina ne, ni ke da haƙƙin jinyarsa har zuwa lokacin da Allah zai ba shi lafiya ya tona wacce ta mayar da shi haka asiri. Saboda haka babu inda zan je, ina tare da mijina. Wato so ake ne nesa da shi a samu damar kashe min miji ko? To wallahi sai ta Allah ba ta mutum ba. Duk makircin mutum a tafin hannuna yake. Idan kuma ba a yi min yadda nake so ba, wallahi kotu zan kai ƙararka saboda mijina ba saki na yi ba." Tana gama faɗar hakan ta shige mota kusa da Amman ta zauna. Daddy kuwa mutuwar tsaye dan bai taɓa tunanin za ta iya mayar mai da magana ba. Hajiya Sara kuwa bata ce komai ba, Daddy ya shiga motar suka tafi gidansa. Sama ta ce, "A'a Alhaji, ina ai gidanmu za ka sauke mu ba a nan ba." Daddy ya ce, "Ke ga a nan za ku zauna har zuwa lokacin da zai samu lafiya." Shiru Sama ta yi saboda ta san wannan shirin Hajiya Sara ne, amma za su ci uban juna ne. Bata ƙara magana ba har suka ƙarasa part ɗinsa aka wuce da Amman falo. Ta saka aka aje sa sai da ta gyara komai kana ta tura sa zuwa bedroom da taimakon kujerar ta kwantar da shi kan bed kana ta zauna gefensa. Idanunta cike da hawaye ta ce, "Ka yi haƙuri, na san kana cikin wani hali wanda baki ba zai iya faɗa ba. Insha Allah na yi maka alƙawarin ba zan taɓa bari Sara ta kuma samun damar cutar da kai ba, kuma sai na tona mata asiri duniya ta san mugun abin da ta jima tana shukawa. Da yardar Allah za ka tashi ka samu lafiya ka dawo kamar yadda kake." Ta faɗa tana shafa fuskarsa, hawaye na saukowa kan fuskarta. Lumshe idanu kamar zai yi magana amma ya kasa. Tashi ta Momi ta kira ta sanar da ita halin da ake ciki kana ta kira Najib. Tare da Momi suka je gidan Amman aka ɗauko musu kayansu da duk abin da suke buƙata. Kana suka zo gidan Daddy, kai tsaye part ɗinsa suka nufa. Samha na zaune tana ba shi ruwan tea. Bayan sun gaisa cikin tausayi take kallon Amman. Najib kuwa sam baya iya jure kallon Amman, kuka yake. Ranan nan suka wuni sai dare idan Amman na son shiga bathroom akwai abin da dakta ya maƙala mai da shi Samha ke ganewa. Najib ya kai sa bathroom, Samha ke mai komai su fito. Sai dare Momi ta koma ita da Najib. Bayan ta yi mai shirin bacci ta fita zuwa kicin da yake akwai komai a part ɗinsa. Buɗe fridge ta yi, babu kayan miya da nama da sauransu. Ta yi part ɗin gidan ta shiga kicin. Masu aiki na ciki, ta ɗauko roba ta shiga loda duk abin da take buƙata. Kana ta kalli Kande da ta shigo yanzu ta ce, "Ki zo ki ɗaukan min roban nan mu je ciki." Ba musu Kande ta ɗauka saboda tun ranar da Sama ta zo gidan ta shaƙi Hajiya Sara. Ta ji ta burge ta. Suna fitowa falo Hajiya Sara na saukowa za ta fita. Kallon su ta kana ta ce, "Ke ina za ki je da kayan nan?" Kande ta ce, "Madam zan kai wa part ɗin Yallaɓai." Hajiya Sara ta ce, "Kutumar uba, akwai wata madam ce a gidan nan bayan ni? To wallahi yi sauri ki mayar da kayan nan inda kika ɗauko su." Samha ta ce, "Kutumar ubanki dai Sara, kaya kuma ba za a mayar ba. Idan ubanki ne ya siyo su, ya zo ya karɓa, ko da yake shege baya da uba, wanda har iyayen gidansa bai bari ba. Ya za a yi ya bar wani? Ke Kande wuce mu tafi, kuma daga yau ke 'yar aiki na ce, ni kaɗai za ki wa aiki. Idan kika saɓa umarni na, hmm." Hajiya Sara ta ce, "Ke Samha, wallahi ubanki zan ci a gidan nan. Don ruwa ba sa'an kwando ba ne. Idan kika kuma zagi na da ke da musakin mijinki za ku sha mugun mamaki.
Dariyar rainin hankali Samha ta tana riƙe ƙugu, kana ta ce, "Ai ni ban da uban da zaki ci, amma ke kina da uban da zan ci. Na zage ki, duk shegen da zai yi miki magani ki je ki sanar da shi ya zo ya same ni, kuma ni mijina ba musaki ba ne, saboda duk yadda yake bai daina bautawa Allah ba. Amma ke fa shekarar ki nawa ba kya sallah, jahila da ƙiƙiya. Idan har baki saka mun ji mugun mamaki ba, to ke ba ƴar halal ba ce da zina uwarki ta haife ki." Tas kake ji Daddy ya wanke Samha da mari, tana ɗagowa ta wanke Sara da mari har sau biyu. Kana ta kalli Daddy, idanunta na wani sauya launi, ta ce, "Wallahi ba don kai uban mijina ba ne kuma baka cikin hayyacinka, da sai na tsinka maka marin da ya fi wannan, kuma wallahi wannan ya zama na ƙarshe da hannunka zai kuma kuskura taɓa ni, don ba za ka sha da daɗi ba. Ke kuma fasika mai baɗala da shaiɗan, za mu haɗu ne, don wallahi ko ni ko ke a gidan nan." Tana gama faɗar hakan ta wuce ta bar su nantse da mamaki, musamman Daddy, saboda ba asalin fuskar ta ya gani ba, fuskar wani abu ya gani daban. Sai da zuciyarsa ta shiga dukan uku uku, daurewa kawai yayi. Hajiya Sara kuwa sama ta haura cikin sauri, Daddy kuwa ya rasa abin da ke mai daɗi. Bayan ta ya bi don yanzu yana masifar tsoron ɓacin ranta. Rufe ya ji ƙofar bedroom ɗinta, knocking ya sai jin muryar ta yi tana faɗin, "Kaga, tafi ka bani guri, sai na neme ka." Wata akwati ta janyo ƙarƙashin gado ta buɗe tare da ɗaukar wani dogon ƙaho ta busa. Wata ƙatuwar mage ta koma mai ban tsoro da firgici. Ta bar room ɗin, bata bayyana ko ina ba sai part ɗin Amman. Samha na kwance cikin jikinsa ta ji motsi kamar an shigo bedroom ɗin amma ba ta ƙofa ba. Cikin sanda ta sauka kan bed ɗin ta fita kicin ta shiga, muciya ta ɗauko. Hajiya Sara kuwa ganin ta fita, kan bed ɗin ta haura daidai fuskar Amman ta buɗe baki, wani baƙin hayaƙi ya fara fita zuwa cikin hancin Amman. Daidai lokacin Samha ta shigo tare da kunna hasken room ɗin. Kamar walƙiya ta ƙarasa kan bed ɗin ta bugawa magen muciya, sai da ta yi wani kukan azaba ta rikice tana neman hanyar fita. Samha ta tara ko'ina, duk inda ta cilla za ta gudu Samha ta kai mata duka. Can ta samu sa'ar barin room ɗin. Samha na bin bayanta ta yi sama ko ƙasa. Dawowa ta yi tana duba Amman da ke kallon duk abin da ke faruwa. Hannunta ta ɗora a kansa tana rufe idanunta. Sai ga wani baƙin hayaƙi na fitowa gaba ɗaya, ajiyar zuciya ta sauke. Idanunta har sun yi ja, ruwan zamzam da zuma ta bashi ya sha. Kana ta shafe mai jiki da addu'a, ta kwanta a jikinsa tana shafa ƙirjinsa. Amman kuwa wani yar yake ji a jikinsa. Sha'awa yake ji sosai, abin mamaki zalmalulinsa ta miƙe sosai. Neman agaji kawai take. Samha kuwa tana ɗora ƙafarta kan jikinsa ta ji a batse. Cikin mamaki ta kai hannunta don tabbatarwa. Shafa abar take yi sosai kafin ta fitar da ita cikin wandon tana zirawa a baki tana tsotsa. Ta jima tana sha mai kafin ta janye rigarta ƙasa ta hau samansa ta saita abar daidai headquarter ɗinta da ke jiƙe da ruwa saboda tsotsar abarsa. A hankali take zirawa har ta shige ta ta soma sama da ƙasa. Na shanunta na rawa, Amman kuwa gaba ɗaya ji yake kamar ya kurma ihu a kan daɗi, amma babu damar hakan. Yana son taɓa na shanun ya sha amma hannuwa ba sa aiki. Kamar ta fahimci abin da yake so ta zira mai nonon a baki ya fara tsotsa. Sai numfashi kawai yake fitarwa, daɗi ya saka su a gaba. Samha kuwa ihu take ba ruwanta. Sai da suka gamsu kana ta je ta haɗa ruwan wanka ta janyo kujerarsa bakin bed, ta janyo sa daidai kujerar kana ta tura sa ya zauna a kai. Wanka ta mai kana ta turo sa suka fito, ta gyara mai jikinsa, ta saka mai rigar bacci, ta feshe sa da turare, kana ta mayar da shi kan bed ta shirya, kana ta dawo ta sake yi musu addu'a sai bacci. Hajiya Sara kuwa tana shiga bedroom ɗinta a wahala ta busa ƙaho ta dawo mutum, kanta da goshinta sun samu rauni. Ga ƙafarta da hannu kamar ta samu targaɗe. Bakinta ya kumbure kamar an shafa a akuya jan baki. Da ƙyar ta shiga bathroom ta yi wanka da ruwan ɗumi. Ta fito, har zuwa lokacin jikinta ciwo yake. Maganin zazzaɓi ta sha har zuwa da safe ta je a duba mata hannunta da ƙafarta. Duk wannan dukan da ta sha tunani take yadda za ta kawar da Samha a gidan ta samu damar kashe Amman. Har bacci ya kwashe ta. Washe gari da safe da ƙyar ta fito saboda ƙafarta har ta kumbura da hannun. Direba ya kai ta hospital aka duba ta, ɗauri aka yi mata tare da bata magani suka dawo gida. Daddy ne ya ce, "Hajiya, me ya same ki haka?" Sai cewa ta yi bathroom ta zame ta faɗi shine ta ji ciwo. Ɓangaren Inna Talatu kuwa ta fito za ta je unguwa, a hanya wata ƙatuwar mota mai kyau ta gani ta faɗa, ta faka gaban Inna tare da sauke gilashin mota.
Wani kyakkyawan saurayi ne zaune cikin motar, cikin yanga ya ce, "Hi ‘yan mata, ina zuwa haka?" Ya faɗa yana sakin wani lallausan murmushi mai tafiyar da zuciyar mai kallonsa. Baki da hanci Inna Talatu ta saki, kana ta ɗan waiga ta ga ko wata yarinya ce a bayanta. Ta ga ba kowa, ya ce, "Ki daina wahalar da kanki ba, da ke nike ba da kowa ba, ki shiga mota na sauke ki inda za ki je. Bai kamata kyakkyawan mace kamar ki a ce zafin rana yana dukan fatar ta ba." Inna Talatu kuwa daɗi ne ya kama ta, wai ta ake kira da kyakkyawar mace. Ba tare da wani tunani ba ta shiga motar, ya ce, "Wace unguwa za ki je, gimbiyata?" Ya faɗa yana shafa hannunta tare da zuba mata narkakkun idanunsa. Inna Talatu kuwa gaba ɗaya ya tafi da imaninta. Ta diriri ce sai cewa ta am kasuwa zan je ne. Okay kawai ya faɗa ya nufi cikin gari da ita. Bai zame ko ina ba sai kasuwa, ya ce, "Gimbiyata, ina za mu fara ne? Wurin masu atamfofi ko masu abaya?" Shiru tai saboda ba ta da kuɗi, 2,000 ne a hannunta. Ta ce, "A'a, ban da kuɗi, wani abu na zo siya daban." Kallon ta yi tare da sakar mata murmushi ya ce, "Wannan ba matsala ba ce, mu je ciki kawai ki kwashi duk abin da kike so, ni zan biya saboda bawanki ne." Suka shiga cikin kasuwa, ta kwashi kaya, shi ma ya zaɓar mata wasu har da takalma. Kayan abinci babu abin da bai siya mata ba. Aka kai musu mota ya biya kuɗi, kana suka koma Gwadabawa. Sai da suka shiga cikin gari kana ya ce, "Gimbiyata, wani gida zan ajiye ki?" Ta mai kwatance har ƙofar gida ya sauke ta. Akwai yara a ƙofar gidan, suka kwashe kayan aka saka mata cikin gida. Kuɗi ya ba su masu yawa, kana ya kalli Inna Talatu ce, "Baby na, ni zan tafi, yaushe zan dawo na ƙara ganin kyakkyawar fuskarki?" Washe baki tai kana ta ce, "Duk lokacin da kake so ka zo kawai." Ya ce, "Okay masoyiyata, sai na dawo. Ki kula min da kanki, bye," ya faɗa yana ɗaga mata hannu. Tare da shigewa mota ya bar wurin, ita kuwa duk daɗi ya kashe ta. Yanzu wannan zuƙeƙen saurayin ne yake son ta har ta fi Hajara sa'a. Haka ta shiga cikin gida tana zancen zuci. To masu sauraro, mu haɗu da ku a shirinmu na gaba domin ku ji ci gaban wannan sarƙaƙƙen al'amari, wannan sarƙaƙƙen labari wanda taku Pinky Darling Mrs. J ta wallafa, asa nake karanta muku. Da wannan nake cewa idan kai ko ya kasance baƙi a tashar mu, ku daure ku mana subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa. Duk lokacin da muka ɗora sabon shiri za a sanar da ku.